Sanannen abu ne ga kowa, tun bayan zuwan gwamnatin NNPP jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnatin ta dawo da kunna ɗaukacin fitilun kan titunan jihar a ƙoƙarinta na ƙawatawa gami da bunƙasa walwalar al'umma da kasuwancinsu ba dare ba rana, gami da uwa uba ƙarfafa sha'anin tsaro a cikin birni da kewayen jihar ta Kano. To sai dai duk da irin tarin alfanu da samar da wadataccen hasken ke da shi ga al'umma, a ɓangare guda kuwa akwai wani ƙalubale da hakan ke tattare da shi. Kasancewar wannan aiki abu ne da yake buƙatar yau da kullum da dawwama a kansa, dimun da'iman. Duk da irin maƙudan kuɗaɗen da hakan ke laƙumewa ta hanyar sayen man dizal da manyan injinan samar da wutar ke amfani da shi. Wannan dalilin ne ma ya sanya gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tuni ta yi nisa wajen ganin ta kauce wa kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe, kuma ba tare da an daina kunna waɗannan fitilun kan titunan na jihar ta Kano ba. Yanzu haka tuni aikin samar da fitilu masu amfani da hasken rana ya yi nisa a mafi yawan titunan da ke cikin birnin jihar ta Kano, wanda hakan zai sauƙaƙa wa gwamnatin ta jihar Kano kashe maƙudan kuɗaɗe domin samar da hasken wutar lantarki a faɗin titunan na jihar Kano. Ba shakka gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf aiki ta zo ba wasa ba,